Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. A yau na zo muku da wani daddaɗa kuma zazzafa mai taken 'Yan Kwalta. Ku daga jin sunan kun san za a yi sha'ani. Ku ci gaba da kasancewa da ni, sannan kar ku manta da danna subscribe da like, comment da share. An gode. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan Kwalta. Babi na farko. Tafe take tana girgiza jikinta. Manyan na shanunta banda ƙasa da sama ba abin da suke yi. Tafiya take tana rangaji, taku ɗaya bayan ɗaya. Kyau iya kyau, haɗuwa iya haɗuwa. Tana tafiya ta gefen titi ne, can ta ji ana ta danna mata hon. Da ta ji dai hon ɗin ya yi yawa, kawai sai Suru ta ce bari dai ta dakata ta ga waye ke danna mata wannan hon ɗin. Daga gefenta ta tsaya, daga gefen titi. Sai ga wata mahaukaciyar mota. Haɗuwa iya haɗuwa ta zo ta gefenta ta tsaya. Mamallakin motar ya zuge gilas ɗin, ya leƙo ya ce, "Hajiya, barka dai. Sannu fa." Ta ce, "Yauwa, sannu." Ya ce, "Daga ina zuwa ina?" Ta ce, "To wallahi na fito ne kawai da inda Allah ya kai ni." A ran boy ya ce, "To ikon Allah, wannan 'yar hannu ce." Ya ce, "To idan babu damuwa, please ki shigo sai mu ɗan yawata ko?" Ta ce, "Okay, to ba matsala." Ta buɗe murfin motar ta shiga gaba ta zauna. Dama ya saki wani mahaukacin kiɗa a cikin motar. Ga AC sai tashi take. Ta sai faman ɗan jijjiga kai take irin alamun tana rawan nan. Na shanunta na ƙara girgiza. Suna sama suna ƙasa. Shi kuwa banda kallo ba abin da yake binta da shi. Na ce, "'Yan mata, ya sunanki?" Ta ce, "Ni sunana Suri." Ya ce, "To ke fa?" Nice name. Ya ce, ta ce, "To kai fa?" Ya ce, "Ni ana ce mun Boy." Ya ce, "Okay." Ta ce, "Okay, to ba matsala ba. Sannu fa." Ya ce, "Yauwa, ke ma sannu. Yanzu to ina kike tunanin za mu je?" Ta ce, "Duk inda ya maka ka kai ni." Ya ce, "To ba matsala. Yanzu bari mu ɗan zagaya, mu ɗan je hotel mu huta." Ta ce, "To ba matsala, godiya nake." Haka suka kama hanya suna tafe suna ɗan hira jefi-jefi. Har suka iso wani katafaren hotel. Fakin yayi suka fito gaba ɗaya, ya je musu booking room suka shiga. Ai suna shiga kawai ya ga ta fara cire kayan jikinta. Ta yi ɗaiɗai a kan gado. A ransa cewa yake, "Kai, anya wannan ban ɗebo ruwan dafa kaina ba?" Ya ce, "Ko da yake ai ba komai ba ne, kawai 'yar hannu ce. Dama kuma na fi son irin su wayayyun mata. Gashi komai ya ji da saman da ƙasan duk sai dai mu ce alhamdulillah." Ai kuwa yana zuwa shi kuma sai ya ɗan faɗa toilet ya je ɗan watsa ruwa. Yana fitowa ita ma ta shiga toilet ɗin ta je ta watsa ruwa. Ta zo ta same shi a kan gado. Jawo ta ya ce, "Baby, gaskiya kin haɗu, komai ya ji." Ta ce, "Allah ko? Kai ma fa ka haɗu, ka ga yadda kai kuwa? Ka gan ka kuwa?" Kawai sai ta kai hannu ta zari zarmalolansa tana ɗan jijjigawa. Ta ce, "Wow, ga ta da kauri da tsawo. Da gani za a sha sha'ani da ita." Dariya ya shi ma ya cafki na shanunta ya ce, "Har ya kai wannan, kalle shi fa baby. Son kowa ƙin wanda ya rasa." Kawai sai ya zarce ya fara mulmula su. Dama kuma kawai ɗan siket ne ta ja shi sama. Sai ya fara mulmula su, yana mulmula su, yana ɗan jijjigawa. Yana ɗan mulmulawa. Kawai can sai ya kafa bakinsa a kai. Yana sha yana murɗa ɗayan. Yana sha yana ɗan wasa da ɗayan, yana ɗan mummurɗa kaɗan kaɗan. Banda gantsaro masa ƙirjin ba abin da take. Tana nishi. "Oh baby, ai sai ka haukata ni da salonka." Shi kuwa ci gaba yake yi yana shan na shanunta yana ƙarawa, yana ƙara wasa da ɗaya. Ita ma ba a bar ta a baya ba. Ta ƙara kamo silindiyana ɗinsa tana jijjigawa.
Tana matsawa, tana ɗan shafa kan. Wayyo daɗi. Daɗi ne yake kai masa har ƙololuwar ka. Can dai ya saki na shanun nata, ya koma wurin raminta yana wasa da gurin. Ya sa baki yana wasa da gurin, yana ɗan zuƙe ruwan gurin. Wayyo, banda daɗi ba abin da take ji. Can dai ya ga hakan ba zai masa ba. Kawai ya saita silindiyana ɗinsa daidai wurin raminta, ya luma ya fara haƙarta yana noma. Banda ihun daɗi ba abin da suke yi. Ba ka jin ihun komai sai nasu. A hakan dai yana yi yana sama yana ƙasa. Ya fara wasa da na shanunta. Ya ci gaba da mammatsa su. Tana ƙara turo ƙirji. Baby, amma fa gaskiya ka haɗu. Cewa yake, baby, ke ma kin haɗu, kin fi zuma daɗi. Ta ce, to godiya nake baby. Ya ce yauwa. Sun kusan minti 30 a haka. Sannan suka dakata, kowannensu yana sauke numfashi. Can ya ƙara janyo ta jikinsa. Yana ci gaba da shafa na shanunta ya ce, amma baby, kin san wani abu? Ta ce a'a bai sai ka faɗa. Ya ce amma fa gaskiya kin haɗu. Ta ce har na fi ka haɗuwa? Ai na fi ka, har ka fi ni haɗuwa ai. Kuma kai ma ka yi 100%. Ya ce Allah ko? Ta ce wallahi. Ya ce to yanzu kin yarda za mu rinka mu'amala da ke? Ta ce me zai hana? Why not? Ai baka da matsala in dai Suri ce, in dai zan ci dumus. An wuce wurin. Ya ce ni kuma in dai wannan ne baki da matsala. In dai za ki rinka buɗe min ina ci, to an wuce wurin. Ta ce to ai kuwa baka da matsala. Duk fa suna wannan maganan ne yana ƙara mulmula na shana. Ita kuma daɗi yana kai mata tsakarka. Tana ganin ai ita kawai ta samu mai yi mata yadda take so, saboda dama duk yawanci waɗanda suke taron duk ba ta abin da suke mata ba wani kai mata har can yake ba. To dai yau ta ji wanda ta ji ɗanɗanonsa ya mata, kuma a barsa tana kai mata can ciki yadda take so. Ya ce to ba matsala. Ya ce yanzu bari in sa a kawo mana wani ɗan abin motsa baki ko? Ta ce to ba matsala. Ya fita ya je ya sa a kawo musu. Bayan ya dawo da mintuna kaɗan aka ƙwanƙwasa ƙofa ya shigo. Aka ba su ya wanda ya kawo ya ba su ya juya. Bayan sun gama ɗan cin abin da za su ci, ya shiga ya je ya tsarkake jikinsa, ita ma ta shiga ta je ta tsarkake jikinta. Ta dawo ta maida kayanta, shi ma ya maida. Ya ce to baby, yanzu ina muka? Ta ce ni fa duk inda muka yi bani da matsala. Dama dai zan je gidan ƙawata ne Sumi. Ya ce to ba matsala, bari mu je. Haka suka fito bayan ya gama bill ya biya komai. Suka fito daga cikin hotel ɗin. Suka shiga mota. Ya yi wa motar key suka fara tafiya. Ba su zame ko ina ba sai wani katafaren supermarket. Suna shiga ya ce baby, ki zaɓi duk abin da ya miki. Saboda tukwicin yadda kika jiyar da ni daɗi. Ta ce Allah baby? Ya ce wallahi. Ni kuwa na ce kun ga daga haɗuwa har an sa juna baby. Ko da yake har ma aka ɗanɗani juna dan an ce baby ai ba wani abu ba ne. To. Ai kuwa Suri ta shiga zaɓar abubuwan da take so. Tana washe baki. Ta je ta ɗauki jallabiyas kala biyar. Abubuwa dai ga su nan, su jaka da takalmi, sarƙa. Sannan suka koma kun kayan ciye-ciye, su chocolate, su miyi. A taƙaice dai sai da ta ware wa Sumi nata tsaraba. Suka je suka zuba a kwando, suka je gurin biyan kuɗi. Kuɗi ne maƙudai haka ya ba da ATM ɗinsa aka cire. Tun daga nan Suri ta ƙara jinjina lamarin, ta ce gaskiya ba za ta yi sake da kai ɗin nan ba. Ai kuwa yana biyan kuɗin suka fita. Suna fita suka shige mota. Ya ce to ki kwatanta min gidan su ƙawar taki. Nan ta shiga yi masa kwatance har suka ƙarasa. Dama kuma da gidansu Suri da Sumi ba wani nisa ne sosai ba. Ai kuwa yana sauke ta.
Suka yi exchanging number. Ya ce, "To baby, yanzu sai yaushe?" Ta ce, "Duk ran da ka ji, duk lokacin da ka ji kana sha'awar kasancewa da ni, kawai danna min kira za ka gani." Ya ce, "Allah baby?" Ta ce, "Wallahi baka da matsala. Ai in dai zan ji da na gaya maka baka da matsala da ni." Ya ce, "To ni kuma insha Allahu ke ma baki da matsala da ni. Yanzu ma dai bani account number ɗinki." Ai kuwa yana karɓa ya mata transfer a take a gurin, transfer 500,000. Kai, wani ihu Suri ta duka tare da rungumo shi a jikinta. Ba ma ta jin kunya ko inda suke wucewa, duk da dai motan tinted ne. "Baby, ɗin nawa ne?" Ya ce, "Ai in dai za ki ci gaba da bani farin ciki, to wannan ma so mun taɓa ne, kaɗan kika gani." Ta ce, "Allah baby?" Ya ce, "Wallahi so mun taɓa ne." Ta ce, "To insha Allah ni kuma na yi maka alƙawarin farin ciki mara yankewa. Za ka ji daɗi, za ka yi sha'ani, za ka yi yadda kake so. Kai ka ɗauka ma kamar na zama taka." Ya ce, "Allah baby?" Ta ce, "Wallahi ka ɗauka kamar na zama taka, an yi an gama." Ya ce, "To shi kenan." Ya kai hannu ya cafke na shanunta, ya ɗan mammatsa su tana ƙara turo su. Sai ce, "Baby, to yanzu ba wani ɗan abu da zaki min?" Sai ta ce, "Da abin da kake so zan maka." Kawai sai ya kama hannunta ya sa a kan silin Diana ɗinsa. Sai ya ɗauka ya kai baki. Sai ta sunkuya ta sa a baki. Ta fara yi masa shan lollipop. Wayyo, ai jiya kawai ya koma ruwa. Ya ce, "Baby, kina kashe ni fa da sha'aninki. Kin iya komai yanda zaki ki tafiyar da hankalin mutum." Ta ce, "Baby, kaɗan ma ka gani. Ai dan ma wai muna sauri ne, kuma ka ga yau ce ranar haɗuwar mu. Ban wani saki jiki da kai ba." Ya ce, "Allah baby?" Ta ce, "Wallahi kuwa." Ai kuwa ta kama Diyana ɗin tana mata shan lollipop, tana mammatso ruwan ciki, tana ƙara lashewa, tana jijjigawa. Wayyo, ai jiya kawai ya koma ruwa. Ya ce, "Baby, yanzu fa kenan sai da yamma zan dawo, kuma ni wallahi yanzu ma a matse nake." Ta ce, "Ai baka da matsala, ko a yanzu ni za ka iya maimaitawa." Ai kuwa ya gyara mata kujera ta kwanta ta yi baya. Ai kuwa ya shigar da Silindiyana ya fara sukarta, yana sukarta, yana sukarta. Banda daɗi ba abin da dukansu suke ji. Sun fi minti 30 fa suna wannan abu, yana sukarta yana ƙara lailaye na shanunta. Banda ihun daɗi ba abin da suke yi. Duk wannan abin da suke fa a cikin mota suke, ba ma sa gudun 'yan unguwa, musamman ita Sura da yake unguwar tasu ce. Ba ta tsoron wani ya zo wucewa ya gansu. Ce to shi kenan. Haka dai suka ci gaba da masha'a su suna sha'ani. Can dai sai da ya ga ya kai ƙololuwar daɗi ya zubar da abin da ke marasa. Sannan ya sarara mata ya dago. Suka sa tishu suka ɗan gyara. Dan dai suka yi sallama. Za su yi sallama ya ce, "Baby, to yanzu sai gobe kenan?" Ta ce, "Ko ma yaushe ne, ni na gaya maka baka da matsala." Ya ce, "To shi kenan, Allah yadda za ki ji kira." Nan suka fita, ya taimaka mata da kayan domin shiga gidan Suri. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.